Assalamu alaikum. A yau za ku ji cewa ɗan wasa Joao Felix ya dawo atisaye, da kuma coach Xabi Alonso an bayyana club ɗinsa na gaba tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, da kuma halin da ɗan wasa Joshua Kimmich ke ciki, wanda hakan ya sa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke ganin ɗan wasan na iya zuwa musu a bazara. Kana kuma da ƙarin sabon bayani akan ɗan wasa Victor Osimhen, Ivan Toney, Benjamin Sesko, duk a cikin shirin namu na yau. Amma dan Allah dan wa, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure kamar like, kamar subscribing, domin hakan zai ke baka dama ake sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan wannan channel ɗin. Barcelona ta bayyana labarai masu kyau akan ma'aikatanta. Wannan ya zo ne ta hanyar tabbatar da cewa ɗan wasan gabanta Joao Felix ya dawo tawagar da niyyar ɗaukan horo kafin a fidda jadawalin da za a fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a ranar Laraba. Ba shakka ɗan wasa Joao Felix bai taka leda ba har na tsawon wasanni 4 na ƙarshe da Barcelona ta fafata, saboda raunin da ya ji a idon sawunsa lokacin da yake atisaye. A halin yanzu dai, kamar yadda aka yi tsammani, da farko dai an yi tsammanin cewa ɗan wasan aro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid zai jinya aƙalla na kusan makonni 4, wanda zai sa Joao Felix bare buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kofin zakarin nahiyar Turai ba, da kuma karawar da Barca za ta yi a gasar La Liga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. A halin yanzu dai bi da bi, ba shakka zai zo abin farin ciki ga magoya bayan kulob din su ji cewa a gaskiya ma ɗan wasan gaba na Portugal zai iya shiga cikin dukkanin wasanni biyu din. Kamar yadda wani rahoto daga Tony, wanda yake aiki a gidan jarida AS Diaro, Felix ya dangana tare da sauran 'yan wasan Xavi a cikin ɗaukan horo a ranar Litinin. An ce ɗan wasa mai shekaru 24 ɗin ya samu gagarumin ci gaba a kwanakin nan, kuma ya yi rashin jin daɗi yayin da ya dawo atisaye a safiyar yau. Idan har lamarin ya ci gaba da kasancewa a cikin sa'o'i 48 masu zuwa, Felix shi ma ana sa shi a cikin tawagar da Barcelona za su ziyarci Italiya domin karawa da Napoli a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai zagaye na 16. Inda ya bayyana bugu da ƙari, Joao Felix ya inganta kuma yana da babban damar shiga jerin 'yan wasan da za su fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ko shakka babu, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su kasance cikin shirin kota kwana bayan da aka samu labarin halin da ɗan wasa Joshua Kimmich ke ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a intanet. Kamar yadda labarin na ya zo, Barcelona an fahimci cewa tana sa idanta sosai akan abubuwan da yake faruwa da ɗan wasan tsakiyan tare da ra'ayinsa a bazara. Dan wasa Joshua Kimmich a nasa ɓangaren kuma, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta yi tafiya zuwa Monrovia don ganawar gasar Bundesliga tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta VfL Bochum, sojojin Thomas Tuchel da sun tafi hanyar da niyyar samun nasara wurjanjan, amma kuma ba abin da ya faru kenan ba, sun kasa tsallake rijiya da baya, kana kuma tazarar maki 8 tsakaninta da na ɗaya, wato ƙungiyar da Xabi Alonso ke horarwa, wanda aka fi sani da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich suna cikin mawuyacin hali da hatsari, inda aka ji labarin fashewar da aka fara bayyanawa a bayan fage. A hali yanzu da kamar yadda gidan jarida DRO ta bayyana, ta nakalto majiya mai tushe daga ƙasar Jamus, inda suka bayyana cewa Joshua Kimmich ya shiga tsaka mai wuya da kocinsa, wanda ya kasance Thomas Tuchel, a ranar Lahadi bayan an kama shi a wasan da ya buga sa'a guda kawai. Ana ganin ɗan wasa Joshua Kimmich a matsayin wanda yake taka leda a benci, inda ɗan wasa mai shekaru 29 ɗin ya bayyana takaicinsa a fili wa ɗaya daga cikin mataimakan manaja Thomas Tuchel a yayin tattaunawar tawagar a ɓangaren Low, inda ɗan wasa Joshua Kimmich ya mayar da martani a fusace. Wannan lamarin da ya haifar da zafafan musayan kalamai, wanda hakan ya tilasta wa kaftin Manuel Neuer ya shiga tsakanin su biyu don yin rabiya tsakaninsa da Joshua Kimmich. Kamar yadda abun ya zo a cikin abun da yana wakiltar dangantakar tsakanin Joshua Kimmich da mai horar da sojojin Allianz Arena, wato koci Thomas Tuchel. Duk tsawon lokacin nan dai masu faɗa aji a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna sa idon su da niyyar ganin ɗan wasa Joshua Kimmich ya zo musu a wannan bazarar. Jita-jita game da musayar 'yan wasa: ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dai ta samu labarin cewa ɗan wasa Harry Kane baya jin daɗin zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda hakan ya sa yana iya jarabtar komawa gasar Premier. Blue ɗin da za ta iya biyan kuɗin da ya kai fam miliyan 82 da aka siye shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur a bara, in ji Insider Football News. Wani ɗan wasan gaban Bayern Munich ɗin mai suna Michael zai iya zama batun musayar 'yan wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man U, in ji Simon Phillips. Har ila da yau da Bayern Munich na son doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a fafatawar za ta ɗau kocin Bayer Leverkusen, wato Xabi Alonso. Amma tsohon ɗan wasan da ya kasance ya taɓa taka leda a dukkanin ƙungiyoyi biyu ɗin, Bayern Munich da Liverpool ɗin, ya fi son ya koma Anfield, wato Liverpool, kamar yadda yake, inda Football Transfer Germany suka wallafa. A daidai nan kuma an ci gaba da bayyana cewa Arsenal tana zawarcin ɗan wasan gaban Brentford mai suna Ivan Toney da kuma ɗan wasan gefe na Wolverhampton, wato Pedro Neto, a wannan bazaran, inji Dion Jones. A wani ɓangaren kuma, mai yiwuwa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato ɗan wasa Victor Osimhen, yana tunanin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda aka ce ɗan Ɗan wasan Najeriya ya yi imani cewa zai iya ci gaba da komawa ƙarƙashin koci mai suna Mikel Arteta. Ji gidan jarida Gazzetta dello Sport Italia. An rawaito cewa Barcelona na sa ido kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Benjamin Sesko, wanda kwantiragin shi haɗa da batun biyan euro miliyan 50, in ji Berlin Jamus.